ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Alam tara annal fulka tajri fil bahri, baka ganin yanda jiragen ruwa suke gudu, suke gudana a cikin teku, wanda tekun nan shi kadai yana gwada maka girman Allah, shi kansa teku. Domin teku yana daga cikin halittun da har yanzu masana kimiyya sun kasa gane sirrin shi. Har yanzu masana kimiyya sun kasa gane sirrinsa da kuma masominsa. Shin ruwan Allah ya fara yi kafin ƙasan, ko ƙasar ce farko kafin aka kawo ruwa? Wannan ya gigita masana kimiyya kuma sun kasa samun amsa. Saboda haka kullum a harsashe ake yi, suna ganin akwai wani tauraro da ya dinga jidan ruwa daga can sama yana kawowa yana zubawa ya koma. Shine aka samu ruwan da yawa a teku. Haɗuwar teku ikon Allah ne, kuma ba za ka ji tsoro ba sai ka yi tafiya a cikin teku. Ka yi tafiyan dubbannin kilomitoci kuma ba ka ga gaba ba, ruwa ne kwance, halittar Allah. Sannan kuma wannan ba a kwatanta shi da girman Allah shi kansa. Wannan duk misali ake maka ka gane waye Allah, ka ji tsoronsa. Shi ne ce ka duba ka gani tekun nan jirage suna tafiya a ciki bi ni'matillahi, da ni'imomin Allah. Ni'imomin Allah yanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani haka ne, domin idan Allah ya faɗi magana sai ka samu maganar ba ta canzawa. Har yau duk ci gaban da muka yi na kimiyya da sauransu, akasarin wato dukiya tana zagaye duniya ne a teku akasari. Saboda haka in ma ka ji an ce an shigo da wasu kayayyaki cikin ƙasa, waɗanda aka zo da su ta jirgin sama kaɗan ne, galibinsu na teku ne, a teku suke, yanda Allah ya faɗa. Wannan ni'ima ce. Ya ce ba ka ganin yanda manyan jirage suke tafiya a cikin teku bi ni'imatillahi, da ni'imomin Allah. Wannan liyuriyakum min ayatihi, don Allah ya nuna muku kaɗan ne na ayoyinsa. Za ka ga jirgi yana ɗauke da kaya mai ɗimbin yawa, amma kuma jirgin nan bai nutse ba. Jirgi yana ɗauke da ton-ton na kaya mai yawa, amma bai nutse ba. Kaga wannan ayar Allah ce. Inna fi zalika la ayatin, lalle cikin wannan akwai abubuwan lura, likulli sabbarin shakur, ga duk mai haƙuri, duk mai yawan godiya ga Allah. Allah ka samu dace da waɗannan siffofi. Wa idza gashiyahum mawjun.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Wa idza gashiyahum mawjun, idan aka samu taguwar ruwa ta mamaye su. Taguwar ruwa, wato ba ko da yaushe ne tafiya a ruwa yake da daɗi ba. Tafiya a ruwa tana da daɗi idan ba a samu iska, guguwa ta teku ba. Idan aka samu guguwa ta taso a cikin teku, to tafiyar ba ta daɗi, saboda ana samun taguwar ruwa, wato ruwa yana motsi, yana kada jirage har da ya kifar da jirgi, har da ya kifar da jirgi. To idan irin wannan taguwa, idan aka samu irin wannan guguwa a cikin teku, za ka ga taguwar mai girma, yanda ruwa yake motsin nan, wata taguwar sai ta kai girman dutse, sai kaga tana neman ta shanye jirgi, jirgi ya nutse ya fito, ya nutse ya fito. A lokacin hankalin waɗanda ke cikin jiragen tashi yake. Shine sai Allah ya ce da zaran waɗanda ke jiragen ruwa sun ga irin wannan taguwa na ruwa, girmansa kazzulali, wato kaljibali, girman ya kai duwatsu, ta daidai wannan lokaci da Allah ba wanda suke kira banda Allah. Ce ya Allah, ya Allah, ka samu tsira. Mukhlisina lahu dina, suna tsarkake masa addini, suna tsarkake mar ibada, saboda a lokacin sun sani ba mai tserar da su sai Allah. Falamma najjahum ilal barri, amma a lokacin da ya tseratar da su zuwa ga kan tudu, Fa minhum muqtasid, daga cikin su sai aka samu wanda ya takaita rayuwarsa makafirci, har yanzu dai bai dawo ga Allah ba. Wato ya san akwai Allah, amma dai kuma bai dawo ya bauta mishi ba. Wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Babu wanda ke jayayya game da ayoyin Allah sai mai yawan saba alkawari, mai butulci. Khattarin shine mai saba alkawari. Ya zo a suratul Isra'i aya ta 67. Allah madaukake ce wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyya. Idan cuta ta same ku a cikin teku, babu wanda kuke kira in ba Allah ba. Falamma najjakum ila al-barri, a lokacin da Allah ya tseratar da ku zuwa ga kan tudu, a arattum, sai kuka kau da kai ga Allah. Wa kana al-insanu kafura, lalle mutum ya kasance mai butulci. Amma a nan sai ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Babu mai gardama game da ayoyin Allah, wato sai mai saba alkawari, mai yawan butulci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shi yake nuna yana daga cikin dalilai da suke tabbatar da Allah yana amsa addu'ar kafiri. Wannan aya tana cikin hujjoji. Ai kaga in ka karanta wa idza gashiyahum mawjun kadhulali, sun shiga cikin ruwa ana tafiya, sai ga taguwar ruwa ta mamaye su, alamar jirgin su zai kife. Da awullaha sai su koma addu'a, suna kiran Allah, mukhlisina lahuddin, suna tsarkake ma Allah addu'ar su. Sai Allah ya ce falamma najjahum, a lokacin da Allah ya tseratar da su, ashe kaga Allah ya karɓi addu'an su. Saboda haka Allah yakan karɓi addu'an kafiri. Kar ka ɗauka Allah baya karɓan addu'an kafirai, yana karɓa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓan addu'an kafirai. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Igasatul Lahafan, mujallal na farko, shafi na 13. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce laisa kullu man ajaba Allahu du'aahu yakunu radiyan anhu. Saboda Allah ya amshi addu'ar mutum, kar ka ɗauka ya yarda da shi. Don haka zaka ga matsafi yana tsafi, yana ganin biyan buƙata. Ba tsafinsa ba ne ya biya mar buƙata, Allah ne. Zaka ga mutumin ƙwarai ya roƙi Allah, Allah ya biya mar buƙata. Duk inda ijaba take a duniya, babu mai yinta sai Allah. Shi Allah yana amsa wa na kirki ya amsa wa na banza, yana amsa wa na kirki ya amsa wa na banza. Domin haka aqida ta sunna ita ce Allah yana karɓan addu'a ta kafiri. Saboda haka zaka ga matsafi yayi tsafi ya samu biyan buƙata, amma wannan biyan bukatan baya tare da yardan Allah. Zai samu biyan buƙata wanda ake ce ma istidraji. Saboda haka shi kafiri in yayi roko ya samu, wannan baya nuna Allah yana son shi. Allah ya bashi ne ya haɗa mai hadda lahirarsa, wanda ya zo cikin suratul an'ami aya ta 44, falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Saboda haka Allah yakan karɓi addu'an kafiri saboda istidraji. To akwai malaman tafsiri suke cewa wannan ya auku ne ga Abu Jahal, yaron Abu Jahal Ikrima, Ikrima yaron Abu Jahal. Shekarar da manzon Allah ya samu nasarar Makka, Makka ta zama birnin musulmai. Yaron Abu Jahal sai ya gudu ya bar garin Makka. Da ya bar garin Makka ya doshi bakin teku. Da ya je ya shiga jirgi, faja'ahum rihun asifun. Ana cikin tafiya a wannan tekun sai ga guguwa ta zo, guguwa mai tsananin gaske. Mutane kowa addu'a yake da irin yarensa, Allah ka tserar da mu, Allah ka tserar da mu. Shi Ikrima ɗan Abu Jahal sai ya ga addu'ar guda ce ya kamata ya yi. Ya ce la'in an janillahu min haza, idan Allah ya tseratar da ni daga wannan mutuwa da nake ganin ta ƙiri-ƙiri, la'arji'anna ila Muhammadin, zan koma Maka in je in samu Muhammadu, wala aba'anna yadai, zan saka hannuwa na fi yadihi a cikin hannunsa, in yi mar mubaya'a na zama musulmi. Ka duba jirgin, kowa ga irin addu'a da yake, Allah ka tserar da mu, Allah ka tserar da mu. Guguwar da tana kadawa.
Amma da Ikrima ya ce, ya Allah, na yi alwashi in har ka tseratar da mu zan koma Maka in samu Muhammadu. Dama ya bar Maka ne saboda kyamar manzon Allah, saboda gudun manzon Allah. Annabi ya samu nasarar Maka sai ya gudu, matarsa ta musulunta, amma shi sai ya gudu. Ya ce, to idan ko har Allah ka tseratar da mu, zan koma Maka ɗin nan in je in samu annabi in sa hannuna cikin nasa in mar mubaya'a, na zama musulmi. Yana rufe baki sai iskar ta tsaya. Yana rufe baki sai guguwar ta tsaya gaba ɗaya, jirgi ya zauna lafiya. To wannan sai ya ƙarfafa masa imaninsa cewa lallai manzon Allah gaskiya ne. Wanda akwai hadisin sa yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisin Abdullah bin Zubair, wanda ya ba da labari game da Ikrima yaron Abu Jahal. Kaga dai babansa babban makiyin manzon Allah ne. A lokacin da annabi ya samu nasarar Makka, haraba Ikrima bin Abi Jahal, sai ya gudu ya bar garin. Ya riga ya san idan annabi ya kama shi al'amuran ba za su yi kyau ba, don ya yi ta'adi ga musulmai, ya nuna adawa mai tsanani. To matarsa ana kiranta Ummu Hakim bintul Harisi. Abdullahi bin Zubair ya ce imra'atun aqila, mace ce mai hankali, tana da basira. Ranar da manzon Allah ya samu garin Makka sai ta musulunta, yawma fathi Makka. A ranar ita matar Ikrima sai ta musulunta. Da ta musulunta sai ta zo ta samu manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, mutane suna roƙon amana wa ‘yan uwansu, to ni ina roƙon amana wa mijina, ka ba shi amana ta dalilina. Manzon Allah sai ce an baki amana, ki aika mai ya dawo. To wannan duka sai ya dace da daidai gabar da Ikrima kuma ya yi ma Allah alkawari. Da yake Allah ya yi nufin Ikrima zai musulunta, ita ta fita neman shi, sai gashi shi kuma ya kamo hanya zai dawo. Ta fita neman shi, sai gashi ya kamo hanya zai dawo. Lokacin da suka haɗu take ce masa, ji'tuka min indi awsalin nasi wa abarrin nasi wa khairin nasi. Ta ce na baro mutumin da ya fi sada zumunci a duniya, mutumin da ya fi kirki, mutumin da ya fi alkhairi, shine manzon Allah. Ta ce to na nema maka amana, kuma nan take manzon Allah ya ce ya baka amana. Saboda haka sai Ikrima ya jiyo shi da matarsa suna zuwa Makka. Kafin su iso Makka Allah ya sanar da manzon Allah. Shine sai annabi ya gargaɗi ga sahabbai, duk sahabbansa ya ce musu, ya atikum Ikrima bin Abi Jahal mu'minan muhajiran. Kaji ma yadda manzon Allah ya faɗa, yaron Abu Jahal yanzu zai shigo gari, zai taho a matsayin mai hijira kuma mumini. Ashe kaga tafiyar sama ba ta banza bace, tafiyar ma sai da Allah ya maida ta ta zama talada, saboda wannan alkawari da ya ma Allah game da gaskiya. Wato ya yi ikirari da gaskiya a lokacin mutuwarsa, don ya ga halaka ya tabbatar abin da yake yin nan ba gaskiya ba ne, gashi kuma zai halaka. Ashe kenan zuciya ta san gaskiya. Ikrima ya san cewa Annabi Muhammad gaskiya ne. Shine sai manzon Allah ya ce to idan Ikrima ya zo, fala tasubbu abahu, kar ku yadda in ji wani ya zagi baban shi. In ji manzon Allah ya ce kar ku yadda in ji wani ya zagi babansa, kar in ji wani ya zagi Abu Jahal. Fa inna sabbal mayyiti yu'zil hayya, saboda zagin mamaci yana cutar da mai rai. Wala yablughul mayyita, sannan kuma zagin naka bai ma isa ga mamacin ba. Don in ka zagi mamaci, mamacin bai san ka zage shi ba. Amma idan wannan mamaci yana da dan uwa mai rai, ai kaga ba zai ji daɗi ba idan ya ji ka zage shi. Bare kuma Ikrima ɗin nan ya zama babban sahabi, Allah ya masa arziki, ya ma mutuwar shahada, Allah ya ƙara masa yarda. Yana tahowa ya samu manzon Allah sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa annaka abdullahi wa rasuluhu. Sai ya ƙara da abin da matarsa ta faɗa mishi, wa anta abarrun nasi wa asdaqun nasi wa aufan nasi. Na shaida cewar ba abin da ya cancanta abota maface Allah, na tabbata kai bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma ina ikirari da cewa duk duniya babu wanda ya fi ka kirki, babu wanda ya fi ka gaskiya, babu kuma wanda ya fi ka cika alkawari. Yake gaya wa manzon Allah. Shine sai ya ce to na maka alkawari ya Rasulallah, La ada'u nafaqatan kuntu unfiquha fi saddin an sabilillah. Zan ƙirga kuɗin da na kashe ina faɗa da addinin Allah, illa anfaqtu bi'ifaha, zan batar da ninkin wannan ta wajen kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Saboda ka Allah yakan shiryi ɗa alhali uba kuma halakakke ne. Ya ce wala qitalan kuntu uqatil fi saddin an sabilillah, zan ƙirga yaƙin da na yi da faɗan da na yi saboda hana addinin Allah ya tabbata a doron ƙasa, illa ablaitu bu'ifahu fi sabilillah, zan tabbatar da na yi ninkin wannan a hanyar Allah. To kuma abin da alkawarin da ya ma annabi akan ta ya rasu, saboda yanda ya ma annabi alkawari ya ce sai ya yaƙi kafirai adadin yaƙin da ya da musulunci. Wannan yaƙi yana cikin yi, ijtihada fil qital, Allah ya karɓi ransa. Saboda haka ya zamanto ya mutuwar shahada. Labarin sa yana cikin littafin Muwatta ta al-Imam Malik, in ka dubi hadisi na 1156, da Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na 5 shafi na 122, haka nan as-Sunan Kubra na abin nan littafin Ibn Sa'adin at-Tabaqatul Kubra, littafin tarihi, mujallar na farko shafi na 201. Allah ya kara musu yarda.